Kada ku manta, ku danna subscribe domin kasancewa tare da mu.
Matar Adam A. Zango ta yi martani ga wata matashiya mai ƙarfin hali da ta ce tana son ta zama abokiyar zamanta, wato ta zama kishiyarta. A kwanakin nan da suka wuce ne Safiya Umar Chalawa, amaryar Adam A. Zango, ta wallafa hoton mijinta a shafinta na Instagram, inda ta yi ta kwararo masa kirari mai daɗi da sanyaya zuciya, ciki har da inda ta ce tana matuƙar son mijinta sosai da sosai. Kwatsam a ƙasan wannan rubutu na amaryar Zango sai aka hango rubutun wata matashiya mai ƙarfin hali inda ta ce, "Ina son Salima, don Allah ki bar ni in zama abokiyar zamanki." Tofa, a take a ƙasan wannan rubutun da wannan yarinyar ta yi, mutane da dama suka fara tagin ɗin amaryar Adam A. Zango kan ta zo ga kishiyarta. Bayan Safiya matar Zango ta ga wannan rubutun, sai ta yi screenshotting ɗin rubutun ta wallafa shi a shafinta, ta yi martani a ƙasar rubutun ta ce, "Ayya, the door is open, babe." Wato, ayya, ƙofar a buɗe take, babe. A ƙasan wannan martanin da matar Zango ta yi ne mutane suka yi ta mayar mata da cewa wallahi wasa take yi, ba za ta iya haƙuri da juriyar haka ba. Zara Surbaja ta ce, "Ha ha ha, jar uba, kar ki ɓata min rai, wallahi ƙofar a rufe take da yardar Allah, ke ni fa ko maƙiyina ba na son a masa kishiya." Ita wannan matashiyar mai ƙarfin hali ta kuma yin comment a ƙarƙashin martanin da matar Adam A. Zango ta yi, inda ta ce, "Ha ha ha, ashe kina da aiki, ni na manta ma wallahi, ai kar ki manta kafin ke ya auri wasu, so ki daina tada hankalinki, Anti Sophie." Rabi'u ya ce, "Wace ƙofar tukun? Ta shigowar gidan ko? Amma dai na san ba ta zama abokiyar zama ba Malama Safiya, domin kuwa duk na san da wasa take yi." Ganin abubuwan da mutane suka yi ta faɗa ne ya sanya Sophie rubutu mai tsayi inda ta tabbatar da cewa da gaske take kuma ta yarda da mijinta. Ta ce, "Masu comment saboda na yi posting wadda ta ce tana son ta auri mijina, wato ta zama abokiyar zamana. Masu cewa saboda kishi ne abun yana raina ya sa na yi posting ɗinta, wallahi ba haka ba ne. A duniya ba wanda na yarda da shi 100% kamar mijina. Na san ko da kuɗinta ba za ta shigo gidan nan ba, ko da kuɗinta mijina ba zai kula ta ba, duk da cewa an mishi wani fassara na daban. Ni nake zaune da shi kuma ni ce shaidarsa a ko'ina. Wallahi zan iya dafa Alkur'ani na yi rantsuwa akan mijina, ko abin da ake faɗa a kansa ko halayyarsa ko wani sharri da ake masa ƙarya ne. Dan yanzu bayi da wata shaida da ta wuce ni, dan na fi kowa kusanci da shi. So na bata amsar cewa idan tana so ta shigo, ƙofar a buɗe take ko a jikina. Dama can mijina mijin mace ɗaya ne. Kawai rashin fahimta ne namu na mata ya ja wasu matan asarar mutumin kirki kamar sa."